Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa wani kwamiti na musamman domin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da safararsu a jihar. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce, an ɗauki matakin ne domin magance matsalar da ke addabar yawancin matasa a jihar. Daga cikin ayyukan da kwamitin zai fi mai da hankali su ne gano manyan wuraren da ake hada-hadar miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar domin kai samame da kama waɗanda ake zargi. Sanarwar ta ce an kuma ɗora wa kwamitin alhakin tattara bayanan sirri tsakanin hukumomin tsaro, gano hanyoyin safarar miyagun ƙwayoyi da kuma ƙarfafawa al'umma yadda za su riƙa kai rahotannin ayyukan da ake zargi na da alaƙa da miyagun ƙwayoyi ko ɓata gari. Bugu da ƙari, kwamitin zai yi aiki tare da ɓangaren shari'a domin gaggauta yin shari'o'in da suka shafi miyagun ƙwayoyi da yanke hukunci. Tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Muhuyi Magaji Rimin Gado ne zai shugabanci kwamitin. Akwai kuma wakilai daga hukumomin tsaro irin su NDLEA, DSS, 'yan sandan NSCDC, Kwastam da kuma wakilai daga ma'aikatun gwamnati da sarakuna da malamai da ƙungiyoyin fararen hula.
Fitacciyar mai rajin kare haƙƙin jama'a Aisha Yusuf ta bayyana dalilin da ya sa ta ƙi karɓar tikitin takarar kujerar majalisar wakilai daga jam'iyyar NDC. Da take jawabi a wani taron da aka gudanar, Aisha ta ce ta ƙi karɓar tikitin ne saboda akwai kusan mutane 20 da suka riga suka sayi fom domin neman takarar. Ta ce ba za ta shiga tsarin da ba adalci a ciki ba, ko da kuwa hakan zai amfani kanta. A cewarta, karɓar tikitin zai cutar da sauran masu neman takarar da suka kashe kuɗi da lokaci wajen bin tsarin. Aisha ta ƙara da cewa gara ta rasa dama fiye da ta ci gajiyar tsarin siyasa marar adalci. Ta kuma ƙarfafa matasan Najeriya da su shiga harkokin siyasa, tana mai cewa gudummawar siyasa ba ta tsaya ga kaɗa ƙuri'a kawai ba. Rahoton ya biyo bayan bayanin jagoran jam'iyyar NDC Seriake Dickson, wanda ya ce shi da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peter Obi sun taɓa miƙa wa Aisha tikitin takara amma ta ƙi karɓa.
Babban Bankin Najeriya (CBN) ya umarci bankuna da sauran cibiyoyin kuɗi su rufe asusun kwastomomin da ake zargi da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. A wata sanarwa da Daraktan Sashen Kula da Ƙa'idojin Bankuna na CBN, Olubunmi Oyedele Oni, ya sanyawa hannu, bankin ya ce umarnin ya biyo bayan sabbin sunayen da Kwamitin Kula da Ƙa'idojin Sanya Takunkumi na Najeriya da Hukumar Kula da Kadarorin Ƙetare na Ma'aikatar Baitulmalin Amurka suka fitar. A baya-bayan nan, Amurka ta sanya sunayen mutum uku da kamfanoni shida da ake zargi da alaƙa da ɗaukar nauyin ƙungiyar IS, ciki har da masu gudanar da kasuwancin canjin kuɗaɗe a Najeriya. Bankin na CBN ya umarci dukkan cibiyoyin kuɗi da su gaggauta rufe duk wani kuɗi, kadarori da wasu albarkatun tattalin arzikin da mutanen ko kamfanonin da aka sanya wa takunkumin ke da su ko iko da su ba tare da sanar da su ba. Haka kuma ya umarci bankunan su tantance dukkanin kwastomominsu da masu cin gajiyar asusun da kuma ma'amaloli domin tabbatar da sun dace da sabon takunkumin. Babban bankin ya kuma ce kada a baiwa mutanen ko kamfanonin da aka sanya wa takunkumin kuɗi ko ayyukan kuɗi ko wasu albarkatun tattalin arziki damar hada-hadar kai tsaye ko ta bayan fage. Sannan ya umarci cibiyoyin kuɗi su kai rahoton duk wata ma'amala da ake zargi ga sashen da ke tattara bayanan sirri na Hukumar Kula da Shige da Ficen Kuɗaɗe ta Najeriya (NFIU) idan an tabbatar ko an yi yunƙurin yin mu'amala da waɗanda ke cikin jerin sunayen. Sanarwar ta kuma umarci bankunan da su aika wa CBN rahoto cikin sa'o'i 48 inda za su bayyana asusun da abin ya shafa.
Adadin kuɗaɗen da aka rufe da kuma matakan da za su ɗauka.
Hukumar 'yan sanda a Ghana ta kama mutane 186 da ake zargi da aikata manyan laifuka da suka haɗa da safarar mutane, fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai tare da cin zarafin mata da tilasta su karuwanci. Daga cikin waɗanda aka kama akwai 'yan Najeriya 96, 'yan Ghana 86 da kuma 'yan Togo huɗu. An kuma ceto wasu mutane da dama, ciki har da yara ƙanana, waɗanda ke ci gaba da samun kulawa. Hukumomi sun ce suna ci gaba da bincike domin gano sauran mambobin wannan ƙungiya, tare da shirye-shiryen hukunta waɗanda ake zargi da laifin da kuma mayar da su ƙasashensu. Masana na danganta ƙaruwar irin waɗannan laifuka da matsin tattalin arziki, rashin aikin yi ga matasa da kuma raunin aiwatar da doka a wasu fannoni. Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ƙara tsaurara matakan kare yaɗuwar cutar Ebola, inda ta tilasta killace duk wanda ya dawo daga yankunan da ke fama da cutar na tsawon kwanaki 21. A cewar sabuwar dokar da Ministan Lafiya Samuel Roger Kamba ya rattaba hannu a kai a ranar 24 ga watan Yuni shekarar 2026, duk wanda ya fito daga wuraren da Ebola ke yaɗuwa dole ne ya shiga keɓewa kafin a bashi wata damar motsi. Matakin na zuwa ne bayan rahotannin da suka nuna cewa cutar ta isa ƙasashen waje daga Congo, abin da ya sa gwamnati ke ƙara ƙaimi wajen daƙile ta. Ana fargabar ƙara tsanantar rikicin Sudan yayin da ake samun rahoton shirin mayaƙan RSF na ƙaddamar da gagarumin hari a birnin Al Obeid wadda ke da muhimmanci a ƙasar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway NRC ta ce kusan mutane rabin miliyan sun kasance cikin ƙunci na tsawon makonni sakamakon rikicin. A cewar rahotanni, ana ci gaba da fuskantar hare-haren jiragen sama marasa matuƙa kan fararen hula a kullum, lamarin da ke ƙara ta'azzara halin da ake ciki. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da ƙasashen Amurka da Turai sun ce suna sa ido sosai kan yadda lamarin ke tafiya a Sudan.